Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Wallahi sun mai rufa.
Malam, wai ya zami da magana yarinyar nan ne?
Me ko za mu yi a magananta? Me kike ga ya kamata a yi? Eh? Ai ba abin da za mu iya akan wannan. Sai dai kawai mu zauna mu ta yin addu'a. Ba don komai ba ko saboda yadda suke cikin tashin hankali kuma cikin shewaki.
Na yarda da addu'a malam, amma ya kamata a ce an bi baya.
Ban gane ba, so kike yi mu kama hanya mu je mu tona wa kanmu asiri kenan ko? Kai fa ki manta Hausawa suna wani magana cewa mai tarko baya ta da kara. Ai da duk muka haka kuma mun daga kara. Daga kara mu ko zai sa zabi duk su daga. Terere kenan. A kai ba zai yiwu da ni ba.
To amma malam, kana da ganin halin da yarinyar nan take ciki, kamar yadda mu ma muke ciki. Ya kamata a san abin yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba wani batun wai to zaki sani kan hanya wani to kauda ni kan hanya. Ina da menene wannan ne? Ina ce da ke ga hanyar da za a bi, kina ga wani hanyar da za a bi. In muka bi ta hanyar ki mun fallasa kanmu kenan. Me yasa haka nan ne? Ina naku tunanin kenan.
An ce a da makamin mumini.
Yawwa.
Allah ya sa mu dace.
Amu. Amu. Eh, kure ko sun.
Baby, ya gida?
Lafiya lau.
Ya umma da jiki?
Lafiya lau wallahi.
So ya magana da muka yi da ke, menene ya rage a ciki?
Wallahi ba komai, sai dai batun alƙawarin da kai ne kawai. Shi ɗaya ya rage.
Ok, batun alƙawarin ne kawai umma take jira? To ba matsala, za a kawo shi insha Allah. Wasu wannan me matsala shi ne wai da Allah da Annabi?
Wallahi ba komai.
Kullum ina tsaye da ke sai ya zo ya wuce, yau ga sha tsayawa yayi.
Ba komai a zuciyarsa sai alkhairi.
Ba matsala, zan yi maganin shi. Wannan je gobe zan dawo, zan zo in kawo saƙon insha Allah. Kin ji ko? Ki gashe da ita.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Na'am.
Kin dawo?
Wallahi Umma, ina tare da Sa'ad a tsaye sai ga Sa'id ya zo zai wuce.
To kuma sai aka yi yaya?
Wallahi kawai sai na yi tsaye na ga ya tafi.
Wai ke wace irin shashasha ce ne? Ba za ki daina halinki ba ko? To tun da shashanci kika sa a gaban ki zan bar ki je ki tai. Ko yar gaisa na aiki aje ku yi ko?
Wallahi Umma, ganin na yi kamar zuwa gurin zai zama mun matsala, shi yasa ban tafi ba.
Eh to kuma da wannan dan wannan za a iya samun matsala. Amma ki riƙa lura dan Allah, kin ji ko? Bari in samu taliyar sai ki ci ko? Aminu alaikum assalam. Usaina, kin dawo? Ya kuka yi da shi?
Wallahi ya ce shi ba da zai, kawai taimako na zai yi.
Amma ai ba haka muka yi da shi ba.
Yanzu Umma ya zan yi? Ki taimaka min, ina cikin wani hali.
Na san Usaina muna cikin wani hali gaba ɗaya. Sai mu koma ga Allah. Kawai mu yi addu'a Allah ya fi ƙarfin abin da ya fi ƙarfin mu. Malam. Bismillah. Wai kana ɗan yankedawa ne?
Ai.
Kailula ce, ai lokaci bai ba.
Eh wallahi dai dan abin da tunani nake.
Malam, ka san abin da ya kani wurinka?
A'a, ba sani ba.
Magana nake so mu yi ta fahimtar juna.
To.
Zan roƙe ka don girman Allah. Tunda kaga kai dai ba za ka iya tsaya ka yi wannan abin ba. Ni ka bani zan fita in je in yi abin da duk zan yi domin in rufa mana asiri. In karɓo yarinya na yancinta.
Gaskiya ne. Ai ni nan da ke ganin ko wallahi inda akwai abubuwan da ya kamata a bi. A je a samu kwanciyar hankalin. A samu lafiya. In aka yi na ɗan mun kamai. Ba zan hana ba.
To alhamdulillah.
Allah ya ba da nasara. Allah sa a dace. Sai dai ke ma akwai magana ta da ke.
Ina jin ka.
Don Allah. Amana ko yaya take. A daure kar a ci haƙƙin wani ba tare da wani ya sani ko ya ce ai ba.
In Allah ya yarda, ko haƙƙi ma da Allah yake yafewa na tsakaninsa da bawa ba zan yi ballantana in ci haƙƙin ɗan adam. Ka kwantar da hankalinka in dai wannan ne kaji?
Ya ai abin zuwa yake wani lokaci. Allah da ya kiyaye.
Amma yanzu abu ɗaya nake roƙo a wurinka shine addu'a neman nasara.
Shi ko addu'a ina nan zan dinga turo addu'a in Allah da duk inda kika ce ba nasara.
Amin amin, na gode.
Ba ci lafiya.
Amin.
Don Allah kafin ki tafi akwai mana fulo. Akwai mana fulo.
Umma ina wuni, na gajiya. Kuna nan lafiya? Ya Usaina kuma?
Duk lafiyar su kalau, ya mutan gida?
Wallahi alhamdulillah. Yawa sannu. Daman Umma akwai wani abu ne da nake son tambaye ki game da Usaina.
To.
Na lura Usaina tana cikin damuwa. Amma kullum na tambaye ta sai ta ce wai babu wani abu da yake damunta. Kuma ni damuwar Usaina gaskiya Umma damuwa ta ce, kin ga dole in kasance cikin damuwa.
Gaskiya ne. To ni dai a iya sani na abin da yake damun Usaina ba wani abu ne. Ciwon kumburi take yi. To kuma ba ta so ta gaya kowa. Shi yasa ina jin bata sanar da kai ba. Wallahi. Shi wancan din ma da ya ji hakan shine fa ya gudu. Ice shi ba zai aure ta ba.
Ai Umma daman ba matarsa bace, matata ce. Kar ma ku neme shi, ku rabu da shi ya tafi can abinsa.
Alhamdulillah, gaskiya ne, matan mutum ai kabarinsa ce.
Gaskiya ne Umma.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin. Ni zan zo in koma Umma.
To shikenan. To Allah kiyaye.
Amin amin. Salamu alaikum. A Umma.
Wa alaikum salam. A Sa'idu.
Kina waje ke? Ya gida?
Wallahi zafi ne ya fito da ni daga ɗakin zafi.
Ai zafin nan Allah ya sa mu wuce lafiya.
Amin amin amin.
Umma daman wata tambaya nake so miki.
Wace tambaya kenan?
Wai me yake kawo ki ga mutum yana kumbura ne? Cuta ce ko dai wani abu ne haka?
Kumburi kuma? To ni dai a iya sani na abu uku ne yake sa kumburi.
Kaga sanyi yana sa a kumbura. Daɗi yana sawa a kumbura, sannan kuma in an sha wahala ma ana iya kumburi.
Umma, har wahala kuma tana sa a kumbura?
Ƙwarai kuwa, mutum ya ci duka, kaga ai ya wahala, dole ku zai iya kumbura.
Eh, wannan haka ne gaskiya.
To shine. To amma Sa'idu, kai me yasa kake wannan tambaya?
Wallahi wani abokina ne na fahimci yana da irin wannan ciwon, shi yasa nake tambaye ki.
Ta kumburin?
Mm.
Ikon Allah. To Allah ya bashi lafiya. Abin da za a yi, idan ka je ka gaya mishi ya samu kajiji da jarkanwa yar kaɗan, amma zai sa. In ma da man shanu ya ƙara. In ya tafarfasa sai ya ringa sha, in Allah yadda zai huce.
Zan gaya mishi in Allah ya yarda.
To shine.
Zan gaya mishi. Zan ɗauko wani abu sai in zo.
To fa, ai kai har yanzu baka gama ɗauka abu a cikin ɗakin nan ba.
Rufa-rufa, wallahi sun mai rufa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. San da zuwa.
Yawwa.
Maraba maraba.
Yawwa, sannu.
San da zuwa.
Bismillahir rahmanir rahim.
San da zuwa.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
A yaran?
Alhamdulillah.
To madalla.
Duk kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau wallahi. Sannu. Sai dai ban gane fuska ba.
Ai biki ma sanni ba gaskiya. Dama Baba Sa'id ce ni.
Kai kai kai, sannu da zuwa. Wallahi na kawo kuma a raina haka. Maraba da zuwa.
Yawwa. Dama na ce bari in biyo mu gaisa ne saboda kar a je wata rana kuma a ji kunya.
Wallahi. Ga suna ana ta tiƙa damba da yan uwa a hanya, ba ka san su ba, ba su san ka ba. Hakan yayi kyau, ya Allah ya bar zumunci. Na gode.
Amin, amin, amin. Na sarki.
Sannu da zuwa.
To A'a, ai ba ma sai kin samu ruwan nan ba.
Kan dan samo miki ruwa ki.
Duk dai da dai ruwan nan in an sha ma na zumunci ne, amma dai ki bar shi ma wallahi, dan wucewa zan yi nace bari in biyo mu gaisa din, saboda irin haka dai wata rana ka yanzu kiga ai duk inda muka haɗu kowa ya gane kowa.
To.
Ina Usaina yattawa?
Yanzu nan na aike ta nan gidan ta siyo min goro.
Zan ma koma ni yanzu zan wuce.
Da wurwuri haka?
I wallahi.
Na gode, Allah bar zumunci.
Yawwa, to amin, amin, to amin.
Na gode. Sannu.
Yawwa.
An tattaka miki ko? Sannu. Ki gaida gida. Allah ba ma.
Rufa-rufa, sun mai rufa-rufa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da dawowa.
Kai.
Ka ce mun kun haɗu.
To.
A'a. Ba ku ka da baƙuwa yanzu na raka ta na dawa? Ba ku haɗu da ita ba?
Ba ba. Tana wurin Ado mai shayi na biyu.
Yawwa, yanzu nan na raka ta so ƙofar gida na dawo.
To.
Ita haka ta yi.
Allah sarki.
Eh, ta ɓangaren hagu ta bi.
Ashe ki ba kuwa.
Baƙuwa ce ta zo.
To.
Wallahi.
Ke kawai daga can gida?
A baban yaron nan mana, Sa'id.
Baba Sa'idu.
Eh, shine take ta zo mai zumunci.
A.
Kan ma ala hanya mu zo muna tunkuyin juna ba a san juna ba. Ka san abin da ake ta yi kenan a garin.
To wani gara ya tunkuyi juna.
Eh.
Ya wanda ba wai gaisuwa ta zo ba na arziki. Wannan ta zo da kyan asiri kenan. Kai.
Ta ne ma fan ko mata ruwa tace sauri take wucewa za ta yi.
Aha, aha. To.
To leƙen asiri ba ma ba mai ne suka fashe a gidan, bari a ce za a zo a duba a ga me dalili?
Kai, ana son ga miki abu ba kya saurare ki.
Ina sauraron kamar.
Wallahi bari ga miki ba kan kira ba ɗaya biyu. Ta zo ne ta ce bari ta ga yarinyan nan da idanta. Wallahi ta zo ne ta ga yarinyan da ido.
To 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 to, buri ya kama da mutum malam. Dan kuwa muna gama gaisawa kafin ma in ce mata barin ɗauko ruwa.
To.
Usaina ta fara tambaya ta, nace na tura ta nan gidan ta siyo min gora wurin Ramatu.
Hawa hawa. Ke wani lokacin kika ɗauki kowa daidai ne.
Iye.
Abin da ke ranki haka yake kurin fa. Ba haka ba ne.
A hannun ka gani kake kowa haka yake.
Ai.
To ai ko da na san abin da ya kawo ta gidan nan kenan da na mai da ƙofa na kulle.
Ha. Ki kulle ƙofa kuma wace kina kai.
Wallahi kuwa a zamanin nan na rediyo ai ta ɗaga ni rigar gado a gidan rediyo ana kiran sunana. Hada sunan ka ma za a haɗa ai.
A.
Wallahi to an kira Hauwa sai an kira Adamu mai sunan manya.
Kika wani suna na?
A ya haƙuri na taɓa gwiwa ta. Amma wannan mata wannan mata.
Ai tsegumin garin nan Allah kaɗai san da shi. Bari in gaya miki wallahi. Ko shigowa ta tana shigowa tana cewa sannu ki ce sannu da zuwa ba ta nan. Balle ki ganta ki shiru da bakin ki ki ji abin da za ta yi miki.
To dan ma dai tafi ƙarfi na ne malam. Ai ko da in na rufe gidan nan na rinka darkata.
Ni dai ba na son doke-doke. Sai magana ya tashi kuma a ce ga me ya kawo dukan a ce gashi gashi kuma.
A'a. Ta ma fi ƙarfi na dan baka ganta bai da kasan leburori ne suka zuba ta. Sai dai in san yadda zan yi in kai ta bakin rijiya da dabara in tunta mata a ciki.
Ai kaga ana nan dai.
Kuma ta bata mana ruwa.
Ta kama kwanan ki ko ciki tare.
Ita ka san me? Ci zaka fom ta fashe. Ni kuwa dai ka ji ina bugun bango ina ragagagawa ragagagawa.
Wa gari ya waya.
Inna lillahi
Wa gari ya waya, to ba mu ma fatan haka.
Ana tankaɗe da ƙafa ka bawa kana rairaya da ƙafan wani.
To bari ga muke tukuna. Mu koma addu'a sosai.
Abokina, kana lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Da na ga idan muna soyayya da Usaina, idan muna zance kana tafiya ka ban mu ni da ita. Amma yanzu na ka tsaya.
Ka ji abin mamaki. Ni ya kamata in barta ko kai ya kamata ka barta? Kai da ka guje ta lokacin da ta fada cikin kaddara, ni fa rungumar ta na yi.
Maganar guda daban, maganar soyayya daban. Ni take so kuma ita nake so.
Kaga Usaina fa ni take so ba kai ba, saboda ta fahimci kai yaudarar ta kake. Lokacin da ya kamata ka taimake ta lokacin ka guje ta.
To idan kuma na ce ba zan barta ba fa?
Kai ma dai ka san mutum ɗaya ne dai zai aure ta ba mutum biyu ba, saboda haka kai ya kamata ka barta.
To sai mu gani da kai waye zaba za ta bari wa za ta zaba.
To bari ta fito, muna nan, ka tsaya in tsaya.
Ba za ka tafi yanzu, ba za ka tafi
Ina nan, in ta fito ya maga gurin wanda za ta je.
Sa'id, ya gida, ya kwana biyu?
Wallahi lafiya kalau.
Umma ta koma lafiya?
Umma ta je gida lafiya, ya take Umma?
Wallahi alhamdulillah. Yawwa, dama ina so in gaya maka. Sa'id, an ce na maka magana yadda auren mu zai kasance. Saboda ka san bana son Sa'ad a rayuwata.
Ta yaya zan yarda da wannan magana ke gaya mu? Ba kya son mutum amma kullum yana zuwa ƙofar gidan nan sannan ki fito ku yi hira da shi. Ta yaya zan yarda da wannan maganar?
Idan ka ba a hankali zaka gane ko da ba yau ba.
Oke, shikenan, in ta jira har lokacin ya zo, to zan jira.
Ni dai ban ci ba, amma me yayi amsar waccan maganar da na yi a baya?
A me ya rage kuwa banda aure na ni da ke, ai babu fashi ai.
Yauwa, na gode har na ji daɗi.
Karki damu, Allah ya kai mu lokaci. Zan dawo in Allah ya da ko gobe. A sanda zuwa.
Sanu.
Yawa, sanda zuwa.
Ina gajiya?
Ba gajiya wallahi.
Ya gidan lafiya?
Alhamdulillah, sannu.
To madalla.
Eh, to sai an jima.
Da rawan ganka.
Na'am.
Saboda na riga na bar sako a gida.
Na'am.
Yadda kake zuwa kake dawo wannan da kuma maganar da aka yi ka ce ba komai. To don Allah don annabi, duk wani tsayawa a zo a dawo a dawo ba na buƙata. Duk wani abin da ka sani na yi na aure da shauransu a dakatar ka bari. Mu za mu iya ɗaukar nauyi mai komai.
To shikenan.
Eh, duk ɗaya ne.
To shikenan ba.
Duk ɗaya ne.
Shikenan.
Kana ji da kyau?
Na gode ba.
Sai ka gaya wa manya.
To shikenan baba.
Madalla.
Insha Allah.
Ka gaishe su.
Yawwa.
Ka gaida mai gidan.
Yawwa zai.
To madalla.
Yawwa, sai an jima. Yawwa.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana ɗauka kina kicin ne.
Sa'idu.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya ƙalau. Yawwa, lafiya lau Sa'idu, an shigo?
Wallahi.
To Sa'idu, dama fa ina so za mu yi magana da kai.
Na'am.
Saboda ni wannan abin na iyayen Usaina yana bani mamaki. Na je gidan nan na ga mutanen nan ba fa wadata ce da su ba. Amma su buɗe baki su ce su ba sa buƙatar komai a gurinmu. Anya.
Umma kenan, wannan ba wani abin damuwa ba ne. Arziki da kika gani akwai wadatar zuci, akwai mai arzikin da zaki ga yana da arziki amma ba zai iya maka komai ba. Akwai mai arzikin kuma da kullum hannunsa a buɗe yake. Wannan maganar da suka faɗa ni ina ganin ba wani abu ba ne, suna da wadatar zuci ne yasa suka faɗa haka.
To, masu iya magana dai suka ce wai duk mutumin da ya ce zai baka riga ka kalli ta wuyan shi. To shine abin da nake duba ni.
Ki kwantar da hankalinki, in Allah ya da babu wata damuwa. Ni na san suna da wadatar zuci shi yasa suka gaya mana haka.
To shikenan. Amma ni dai abin da nake so ka miƙa al'amarinka ga Allah. Ka ci gaba da addu'a, Allah ya tabbatar da alheri, sannan kuma idan ka ga Usaina ka fare mata godiya kafin a kai ga kan iyayen.
Ai daman Umma komai za ka yi to ka falwala wa Allah, ka bar mishi komai, shine mai yi shine mai hanawa.
Wa, kai ta addu'a.
Muna yi.
Yawwa.
Na ji an kira sallah, barin je masallaci.
Rufa-rufa sun mai rufa.
Malam Sa'idu. Ka san me yasa na kira ka nan wajen?
Ina jin ka.
Ina mai baka shawara ne akan kada ka kuskura mu ka ƙara bari mu haɗu a wani waje. Ni da kai. Wato ina nufin a ƙofar gidan su Usaina.
To yanzu wannan dokar da ka bayar yanzu ne ko an jima ko jibi ko gata ko
Na gaya maka ne dan kada in dai ba so kake iyayenka su haifi wani ba.
Ni fa rayuwata ba hannunka yake ba, hannun Allah yake.
Na fi ka sanin wannan.
Ba ka zo kawai ka dinga wata maganar wai ni fa kai in ni ne wallahi rufe ka da duka zan yi.
To bari ka jin gaya maka, ni dai na gaya maka. Wallahi tallahi ka bi ni a hankali.
Ni wallahi in ni ne kai ba zan tsaya cice ku ci shi fa me yi fa baya faɗa. Kai eh ni birim na baran fa wallahi. Yawwa ni wallahi ba ka zo ka min wani ƙaryar banza ba wallahi.
Ni za ka kalla ka ce ƙaryar banza?
An gaya maka ka sannu ubana ka dake ni.
Rufa rufa.
Na dai gaya maka wallahi. Wallahi tallahi ka san abin da za ka yi, na rantse da Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ah, Husaina.
Na'am Umma.
Lafiya kukan menene ko mutuwa aka yi?
A'a Umma, Sa'id ne da Sa'ad suka yi cin mutunci a ƙofar gidan nan. Sa'ad ne ya ci mutuncin Sa'id.
Ya ci mutuncinsa? Eh, na fahimci wannan yaron ba wani abu ba ne, akwai abin da yake nufi da ke. Wato kenan tunda shi ba zama yayi aure ki saboda Allah ba. Duk wani saurayi da ya zo wurin ki domin Allah sai ya kore shi ko?
Da Allah Umma ki masa magana.
Ah, haba yarinya. Har ma sai kin ce masa magana ai ya zama dole. Dole in masa magana.
Yawwa Umma, in ba haka ba zai kai ni ya baro ni.
Sai dai kan kansa ya baro. Tashi tashi ki je ki wanke fuskar ki. Ki yi min shiru zan je in same shi.
Mama ina wuni?
Lafiya.
An wuni lafiya?
Lafiya.
Madalla ya gida.
Wanda kake nema da mu ne? In dai ba wani gilli ba ne a zuciyarka tsakaninka da mu. Ka fita ka rabu da yarinyar nan. Na maka magana ba so ɗaya ba so biyu ba, idan auren yarinyar nan zaka yi ka zo ka aure ta kaki. To cutar maka kake son kai ko me?
To mama lafiya?
Yo ina zaka san me kai? Yanzu kaddara kanwa ce Usaina ko yarka. Sai ka ga gardi ya zo maka ƙofar gida sau ɗaya. Ya zo maka ƙofar gida sau biyu. Me kake wata hukunci zaka yi masa?
Allah ya ba da haƙuri.
Kar ka ƙara zuwa wurin yarinyar nan da kayo da karana mai kuma ita na gaya maka. Kar in ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan.
To sai an jima.
Mu jima da yawa. Ka ƙara zuwa ka gani yadda ka gani fir ɗin nan zuciyar ba haka take ba. Dan rainin hankali.
Haba dan Allah kin shanya ni tun ɗazu ina jiran ki.
Na daɗe ko?
Kin daɗe mana.
To afuwan da Allah a gafarce ni.
Kwantar da hankalinki tun kan ki fito ma ni na yafi ki. Wato abin da yasa na zo gurin ki ina so in ji shirye-shiryen bukukuwan da za mu yi ne a aure na da ke. Saboda kin ga abin ya karatu.
A'a wallahi, kar ka wani damu. So nake in kafa tarihi a cikin amare. Na kasance amaryar da ba a taɓa yin wani abu a bikinta ba.
Kina nufi da ka an ɗaura aure sai tarewa kenan ba wani biki?
Ba abin da za a yi.
Lallai kin zama daban daga cikin sauran mata in dai har haka ya haka. Saboda ba kowace mace ba ne za ta jajirce ta yi irin abin da kika yi. Allah ya sa mu dace.
To amin.
Rufa rufa sun mai rufa rufa. Rufa rufa wallahi sun mai rufa rufa.
Mama to yanzu ya za mu yi?
To Usaina, mu dai sa sarauta Allah ido tukunna mu gani tunda kin ga yanzu ya sha magani. Idan kuma mun ga zuwa an jima jikin bai warware ba to insha Allah sai a kira wanda yake duba shi ya zo ya duba shi ko?
To shikenan mama.
Yawwa ki kwantar da hankalinki. Allah ya sauwaƙe zai tashi insha Allah.
Sannu.
Sannu Sa'id.
Sannu.
Allah ya baka lafiya.
Yawa, sannu.
Sannu kaji?
Yawa.
Sa'id, farko me ka ji kamun ciwon ya kare kai?
Na'am? Eh to wani abu na ji a ƙirjina haka da cikina yana ɗan juya mu. Daga nan kuma shijjiri ya ɗebe ni sai na faɗi.
Ok. To ya kuma yanayin cin abincinka?
Wallahi na ɗan ji wani abu a ƙirjina dai da cikina haka yana juyawa sannan daga bayan jiri ya ɗebe ni na faɗi.
Ok. To kuma ya yanayin cin abincinka?
Eh to gaskiya ba na samun ci abinci sosai kwana 3 zuwa 4 da suka wuce.
Gaskiya ne, to wannan matsalan kan da yake damun ka na lalurar da yake damun ka ba komai ba ne janyo haka face rashin cin abincin nan da ka samu. Sannan kuma in Allah ya samu lafiya, saboda haka akwai wasu magunguna da zan je zan aiko ma da shi. Sai ka ƙoƙari ka cika kuma kiyaye wasa da abinci dan shi kanshi yana janyo lalura.
To shikenan likita.
To ni zan wuce.
Mun gode. To shikenan. Mun gode.
A rinka kula da cin abincin nan nashi, Usaina, kin ji?
In Allah ya yarda, Umma.
Ko ba daɗi sai ka riƙa ci ko yaya ne, tunda baka da lafiya dama ba za ka ji daɗin abincin ba yanzu. Allah ya ba da lafiya.
To inda kaga ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu masa godiya.
Gaskiya ne.
Tunda dai an riga an yi biki lafiya an gama lafiya, ko kuwa?
Gaskiya ne.
Ji nake da kasan wata ƙaya ce ta makale min. Yau aka sa abu aka zare ta, haka nake ji na sayau.
Ni ba wannan kina muna ba to Allah.
Eh.
Wai shi in yaron nan ya san kwa mata aure kuwa?
Wai Sa'id kake nufi?
Eh.
Au, tabbi. To waye zai gaya masa?
Sani ba.
Ai ba mai gaya masa, bai san an yi ba, shiru ta ba shi labari.
To an ba baya da kura. Wallahi tallahi yaron nan in ya zo ya sani kuma ba a san abin da zai faru ba. To wata kina ne ba zai zo nan wurin ki ba, ba zai je can ba?
To in ya zo ni zai ɗauka? Can ko in ya je gidan mijinta kaga ai sakamako zai karɓa.
Gaskiya ne. To amma ba ki san wani abin nan ba.
Aha.
Kai magana ki ba gaskiya ne ba. Yanzu fa ya je ce zai tsare ta, ya tsare mata aure.
Kwarai kuwa mata aure.
Miji ko ba ƙyale shi zai ba.
Tun yaushe? Tun yaushe za a yi wannan aiki?
To wannan magana da ke faɗi gaskiya. To amma abin da ke so da ke don Allah, mu ci gaba da addu'a zamanin ya ɗore.
Abin da kayar a baya shi zaka tsanta a gaba.
Gaskiya ne.
Ko khairan ko sharran. Shi yasa ake so ka aikata alherin saboda ka tsinci alherin a gaba.
To yanzu kin ga yadda za a yi, kwaso wani ɗan tarkace da ki haɗa ɗaki ke zaman muna da ɗaki ɗaya.
Ka zauna a ɗakin ka, ka bar na ɗaki na, ba zan ɗebi kayan kan kai ɗaki na ba.
Da wani magana kin zaki gaya mu.
An je an shiga rana an gama garari mota ba kaya. Nan dan hammata dai yayi gumi. Kuma a zo a rataye min a cikin ɗaki, ai ba zai yiwu ba. Ka bar shi a nan dai tunda ina sa turaren wuta a ɗakin.
Ke kake ga ba daɗi mana. Ki haɗa ɗaki ya zama guri tun da ya daina ta fita.
Ko kana ka nake kai kuma da ka zungura sai amai.
Ani ba son wannan tsokanan wasan. Ha?
Tsokana ka nake, yanzu zan je in tattara son kwashe in mayar ko.
Tattara kana in koma ɗaki ɗaya a gyara. Eh, in baƙi su zo su zo nan. Haba na gani ina bayi.
Shikenan ai.
Assalamu alaikum.
Welcome to Baba. Na'am.
Ali.
Adala ya gida. Ya zafi zafin nan.
Kana lafiya? Lafiya dai?
Me baba, dama na zo gurin Usaina ne.
To baka labari kenan.
Na me fa?
Ya da aka yi bikinta yau satin ta bibar ɗakin mijinta.
Usaina?
A ƙwarai kuwa.
To amma baba, ai ko da ba za a bani ba, ai a gaya mun in zo ko gudunmuwa ce in bayar ai.
Kai ba ka faɗi haka ba. Wallahi ba za ka faɗi haka ba. Ka ji mutum kai bai ka gaya min da. Ka ce kai ba za ka iya ba. Shi ya ce ya ƙarshe ta da rashin lafiya haka nan. Sannan ko yanzu ka zo ka ce da ni wani magana. Mun ba da ita ce tana angwancin ta wallahi. Ayo ma guri ayo ta kare.
Sai an jima.
Eh to madalla madalla yawa.
Sai an jima.
Ai Sa'id, ni ban taɓa tunanin kai mutumin banza ba ne a rayuwa. Ko wani ne ya zo ya gaya min da ba zan yadda ba wallahi.
Haba Umma, ya kike man irin wannan kalaman? Ni ba ban cancanci haka daga gurin ki ba fa Umma.
To yanzu tsakani da Allah ka san halin da yarinyar nan take ciki, amma kai rufa min maganan nan duk kuka yi min rufa-rufa a ciki, to ko dai naka ne?
Umma, ni fa ban san wannan maganar ba wallahi. Ni fa aka yi wa rufa-rufa, ni aka cuta Umma.
To shikenan ba matsala.
Ba me? Ga matsala nan ƙarara ta fito, ban tunanin bananin ta ci ba zai yiwu ba wallahi. Tab.
Kaga, kar ka sake ka ɗaga hankalinka, ka kwantar da hankalinka, ka ƙyale ni da su, da ni suke zancen.
Shikenan, an ce abin da babba ya hango yaro ko ya wuri ni ba zai hango ba, na bar ki ke da su.
Kenan.
Amma ni gaskiya an cuce ni.
Aha, wayo Allah na, da ni suke zancen.
Rufa-rufa, wallahi sun mai rufa-rufa. Rufa-rufa.
Mama, na wuni?
Na'am sanu, na gajiya, lafiya kalau, alhamdulillah.
A wuni lafiya? Ya gida? Ya taro kuma?
Alhamdulillah.
Ashe an ɗaura aure ba wani labari.
To me labarin me zaka ji dan nan? Ai an gama, an yi an gama.
Wai, a'a ba wai dama irin wai kaɗan gaya maka ne kaɗan ba da gudunmawa ne wai.
Ba shi wani in ya ƙi ka da yini, wani da shekaru yake.
Eh, wannan gaskiya ne.
Tana can ta samu mai santa, Allah ya rufa mata asiri, tana gidan mijinta.
Allahu akbar, Allah sarki. Ga wannan sai a ɗan sa wani abu.
Haba dan Allah ya za kai ai haka dan Allah.
Ah, bismillah bismillah. Ya yawwa karɓe.
To an gode, an gode, na gode.
Madalla, sai an jima.
To na gode, an gode.
Allah ya kiyaye. To a sauka lafiya. Sai an jima.
Na gode. To in na je gidanta zan gaya mata kana gaishe ta.
Yawwa. A to ba matsala.
Na gode, na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A'a. Ya gidan? Kina nan zaune? Ya jiki jiki?
Jiki alhamdulillah da sauƙi.
Ya kamata ki fara ziyartar asibiti saboda lafiyarki.
Wallahi mai gida ina son haka, amma jikin nawa ne ji nake kamar zan mutu.
Ke? Ya kike ambato kanki mutuwa? Idan kika mutu ai sai ki jefa ni cikin wani hali. Duk wanda kika ga ya mutu wallahi kwanan sa ya ƙare.
To ai kai ɗin ne ina nake ganin kamar ina sa ka kana shiga wani hali.
Ni ba wani hali da kika sani wallahi. Kowa ba wanda ya bi ƙarfin kaddara ta faɗa kansa. Mi addu'a kawai Allah ya raba ku lafiya da Allah. Ki daina faɗan mutuwa. Ba daɗi wallahi.
Haka ne.
Kin ci abinci dai? To shi kenan. Sannu. Allah ya raba lafiya.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa. Rufa-rufa wallahi sun mai rufa.
A Husaina. Da kina nan kuwa?
Wallahi Umma ina tunanin wannan ciwon ne na kumburi.
Me kike tunani to tun ba a je ko ina ba? Da fara da iyawa hawa doki maciji?
Wallahi Umma ya ma ce zai zo ku yi magana. Umma babu sauƙi a al'amarin fa.
Akwai sauƙi a wurin Allah. Za mu ci gaba da roƙonsa kuma zai ci gaba da rufa mana asiri.
Amin Umma.
To in dai wannan ne karki damu. Ki kwantar da hankalinki, idan ya zo duk za mu tattauna ko ma menene. Kin ji? To tashi mu je, tashi mu je ɗaki. Tashi mu je.
Salamu alaikum. Masu gidan ko suna kusa?
Ah, kai san da zuwa.
Salamu alaikum. Yawwa.
Maraba maraba, san da zuwa. To bismillah shigo mana.
Yawwa. A'a, ba sai mun shiga daga ciki ba wallahi.
To,
Daga nan ma da yake a sauri nake yi.
a tsaye a tsaye.
I wallahi.
San da zuwa.
Yawwa. Dama na zo ne magana Usaina.
Eh.
Shine na ce ba a yi ko sati ba a yi ba ciwo ya tashi, yarinya tana ta fama, shine na ce ko akwai wani magani da kuke bata nake so in ji.
Ba sai an ba da magani ba, karki damu, dama ta saba tana yi.
To kuma wane mataki kuka ɗauka?
Sadakar kace.
Ha, sannu.
Yawwa sannu, lafiya lau, lafiya.
Na gajiya. Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Yawwa.
Madalla. Sannu.
Tambaya ta zo yi wai ciwon Husaina ne ya tashi.
Eh. Na.
Shine take tambaya me ake bayarwa.
Eh a ai tana gaskiya. Sai a yi tambaya a ji in akwai maganin da ake bata sai a ci gaba da bata. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
In kuma wani da su je su nema. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Ai haka ne, kina da gaskiya. Eh, ai ba wani maganin da ake bata.
Yawwa, to shine nake so in ji, dama na ce wani irin magani kuke bata, ai kaga ba laifi ba ne ko Alhaji?
A ba laifi, sai dai kuma kar ki manta. Ki da ita da wani abu ya fita akan mu.
Ikon Allah. Sai ka ce dama saboda abincin kake so ka rabu da ita Alhaji? Ai ba cewa ne ku bata abinci ko ku bani magani ba, cewa ne wane irin magani kuke bata don mu san wanda za mu bata.
Ya
To mu ma abin da nace kenan, nace kina da gaskiya.
ka yi haƙuri a ban maganar nan malam.
Ai yau to me ne ba ta haƙuri ne?
Ki je ki samu kowanne.
To me za ta yi wani?
Ha! Ki samu kowanne ne ba ko ki bata ba, amma a bata shi yau.
Haba Alhaji, sai ka ce wanda zaka dake ni ba fa faɗa ya kawo ni ba, tambaya na zo yi.
Kai.
To
Dan Allah malam kai shi.
eh
A samu kowanne amma ka daure a bata shi a yau yau ɗin nan. Ki gaida gida. Tsare. Alakiya.
kina wani zuzzuga ta. Sai ku kwaɗa mata bari dan mun haka da hanci.
Mari malam.
Ba zama ba.
A'a kai fa kake faɗan maganar nan kullum. Me tarko baya taka kara. A rufa da buzu wai matan malami ta yi cikin shege. Allah sa bata laɓe tana jin mu ba.
A sai ta je ta laɓe mana ko a soro? Ba sai in je ciki da
Akwai masu laɓe baka da ikon yin magana suna laɓa a ƙofar ɗaki suna jan ka, akwai su. Suna nan.
ta ko duk wanda ya laɓe duk abin da aka mashi wallahi bai isa ga ƙara ba.
A'a. Bari in je in ƙarasa yanke kayan.
Haba, ni irin wannan ban tana santar da ni wallahi sai a yi ta ba sai a yi zuwa.
A'a dai rufa da buzu wai matan malami ta cikin shege.
Haba, in je ƙarasa aiki na.
A dai bar magana.
Kawai.
Kuma yanzu da ka shigo nan ɗakin me za ka yi?
To ina maki?
Ba na shanye.
Ha! Bari ya mulku zai abu. Ha?
Ya aure dan raya sunna.
Ni abin da nake so in tambaye ki. Dan Allah tsaya Usaina. Wai wannan ciwon kumburin naki, wai yaushe zai warke ne? Shi baya jin magani ne ko bai da magani? Tun kan fa mai aure kike ɗauke da wannan lalura har yanzu abin nan sai daɗa girma yake, ni na rasa ga ki fahimtar da ni in gane menene wannan abu.
Wallahi duk abin da ka gani a rayuwa yana da sila. Ni idan na ce zan gaya maka silan wannan abun wallahi na maka ƙarya.
Ni dai gaskiya a umma ina wuni?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina Usaina?
Lafiya.
Lafiya ƙalau. Kuna ji na? Ta. Usaina, abin da nake so da ke.
Na'am.
Ki tattara kayanki gaba ɗaya daga cikin gidan nan, ki ɗauki ƙarami ki saka a cikin babban, maza ki koma inda kika fito.
Umma, me lafiya haka?
Na shiga uku. Umma, dan Allah ki haƙuri, ki taimake ni ki man arziki.
Dan dakata da Allah. Dan Allah ki yi haƙuri, tunda ta baki haƙuri abu abin nan a hankali.
Idan ma ban ɗauki wannan matakin yanzu ba, dole sai na ɗauke shi nan gaba. Saboda ni kaɗai na san abin da nake ji a kunne na, kuma ba zan taɓa yadda ba abin da nake ji a kunne na, dole zan je in yi bincike. Idan na tabbatar da shi, wallahi sai na ɗau wannan matakin akai. Shikenan, naji, zan tafi, sakan min riga.
Dan Allah ki haƙuri, Umma.
Sai na shigo. Tashi dan Allah. Irin wannan kin ga irin matsalar da ni ba na so ta faru kenan. Mu je ciki, mu je mu je.
Wayyo ni Allah, na shiga uku.
Ashe matar akwai juna biyu a gare ta, ba su bayyana ba sai da ta tare.
Umma, sani da zuwa.
Yawwa, sannu.
Kin zo lafiya?
Lafiya lau, Usaina. Alhamdulillah. Sai ke kaɗai a gidan kenan.
Umma, dama ina so in ganki in baki haƙuri abin da ya faru kwanakin baya. Dan Allah ki yafe mu.
Allah sarki Usaina, ba komai. Insha Allahu komai zai wuce, ba wani abu. Allah ya rufa asiri. Na ku haɗu da ƙawarki take ce min bata san kin yi aure ba, amma dai ta ce min za ta zo insha Allah.
Allah sarki, Allah kawo ta lafiya.
Amin amin.
To Umma, bari in ɗauko miki ruwa ki sha.
To shikenan Usaina. To Usaina.
Umma, za ki tafi da wuri haka?
Eh, to ai ya kamata.
Umma, ki gaida gida.
Wa
Alaikum. Wa alaikum salam.
Hannatu.
Na wuni.
Lafiya.
Na gajiya.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
Jiya jiya nan nake wa Usaina magana, nake cewa na haɗu da ke kin ce zaki zo, ashe kina kurkusa ma.
Wallahi ina hanya.
Bari in tafi tunda ma kin ga dama gashi kin samu abokiyar hira.
To Umma, ki gaida gida.
Amma ki kula da kanki, kin ji?
To yayi, na gode.
To Hannatu, ki gaida mutan gida.
Umma, ki gaida gida. Hannatu manyan ƙasa. Usaina. Na'am. Ya gari.
Salamu alaikum. Salamu
alaikum. Wa alaikum salam.
Ina ta sallama baki ji bane ko? Wallahi. Amarya baki a laifi. Ko ana biyan bashin ne?
Bashi, biyan bashi, bashin wa na ci? Ban ci bashin kowa ba, don haka bana tsoron ranar tambaya.
Ai ko Usaina kin ci bashi, sai dai wanda yake binki bashin ya yafe miki.
To, da Allah babbar ƙawa ki biya mun mana.
Babbar ƙawar da aka manta da ita, da aka tashi biki ba a gaya mata ba? Ko na yi muku kashi a gado ne?
A'a, mu ne muka yi miki kashin ai.
Kamar ku kin san abin da kika yi a gari kowa ya sani.
Haba dan Allah.
Amma kin san baki kyauta ba, wanda ya miki wahala daban, wanda kika aura daban.
Haba dan Allah, ai kin san rabo.
To shikenan. Allah ya sanya alkhairi, ni bari in ji.
To yayi amin, bara in dan taka miki.
Saboda Allah yanzu sai yau kika zo gidan nan.
Ina yi ƙoƙari ba.
A gaskiya kin yi kyan kai wallahi.
A'a, to ai da ba zan zo ba ma sai ta haihu.
Allah sarki, to ya kika same ta?
Wallahi na ga ta yi nauyi.
Wallahi fatan mu dai Allah ya sauke ta lafiya.
Amin ya Allah.
Kuma na yi mantuwa ne, na da zan ɗauka.
To shikenan.
Eh, sai an jima. Yawa. Yawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu. Ha. Ina wuni? Na gajiya.
Lafiya kalau. Lafiya?
Eh, lafiya dai ba lau ba. Ƙarar Hannatu na kawo gurinki. Ba na so ta sake shiga min gida. Sabida tun kan mai aure da matata dama an raba su. Kuma saurayin matata da bai auri matata ba dalilin Hannatu yake aurenta. Saboda haka ni ta je na shigo min gida.
A to kai ka yi bincike ka ji menene ya haɗa su har aka raba sun, ko kuwa fushi kake da fushin wani?
Eh to wannan ne kuma gaskiya ban yi ba Umma, amma yanzu dai zan yi bincike.
Shikenan, ai ba wani abu.
Shikenan. A huta lafiya, ni zan koma gida.
To ka ce ina gaida Usaina. Allah ya kiyaye.
Amin.
Ka gaida Usaina.
Rufa rufa, wallahi sun mai rufa rufa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam mai gida.
Na gajiya, ya gida?
Sannu da zuwa.
Wai a nan kuma yau ake huta kenan.
Bari in je in ɗauko ma abinci ko?
A'a, kin ga kwantar da hankalinki. Kina cikin wannan halin ta yaya zaki ɗauko mu abinci? Bari in nayi wanka sai in ɗauko abinci.
Yayi. Bari in je in ɗauko ma ruwa.
A'a, dan Allah ki kwantar da hankali.
To ai likita ya ce in ɗan riƙa ɗaukan abu mai nauyi, ka gane, saboda in riƙa jin ƙarfin jikina.
Eh, kuma haka ne gaskiya, ya kamata ki dinga ɗan miƙe ƙafa.
Ɗan ji ƙarfin jiki.
Gaskiya ne. Duk da haka dai bari in na watsa ruwan ki zo ki.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa. Rufa-rufa, wallahi sun mai rufa-rufa.
Wato salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya ake haɗuwa ga hanya?
Hawa?
Na'am. Ya gidan?
Lafiya kalau wallahi Hawa.
Sallah zaki ne na ganki da mayafi?
Fita zan yi mana.
To, wannan shine na shigo zaki fita.
Yi wallahi.
To shikenan.
A'a, to amma ko dai ji kika zan fitan da kika ji ina motsi kika biyo, to na ga so nawa ake zuwa a wuce cikin gidan can ni ba a zo guri na ba.
A'a. Wannan takanas ta garinmu na yau. Dan zuwa akwai magana da nake so mu zauna mu tattauna ta.
To yi min bayani in ji me ake ciki.
Unguwar da zaki tafi ba mai muhimmanci ba ce?
Muhimmanci kai sosai.
To shikenan, yanzu abin da za a idan kin dawo sai ki faɗo sai mu zauna mu kashe mu rufe mu binne ko?
To.
Eh.
To ai wannan kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido.
To Allah ya kiyaye hanya.
Suna za ni yanzu gidan su Usainin zaki shiga ke?
A gida ne.
A gida kika yi?
Eh.
To, mu je ai hanyar taku ce.
To shi kenan.
Ni ma ƴan gidan Yohanasu ce ta haihu za ni suna za ni.
A dan Allah, amma dan ba ta da mutunci ko ta aiko mu?
Allah kuwa. To kin san Ali ai.
Ai da ita da Safiya halin su ba mutunci.
A halin su ɗaya da kishiya na sani.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa.
Baba ina wuni?
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya kalau. Alhamdulillah. Kai ya aka haka? Kuma ai Uzaina ta yi shiru ta ce ba ta ganka ba har yau. Kai kuma ka shigo ba. Me ya faru?
Ai baban Allah yadda jibi nake so da man zo gidan insha Allah, ka ba ta haƙuri dan Allah baba.
Ai haka ba daɗi. Ai haka ba daɗi.
Babu komai wallahi baba.
Yana da damuwa?
Babu komai baba. A ba ta haƙuri zan bullo.
A haka. To Allah.
A gaida gidan.
To ba.
Yawa.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. San da shigo.
Yawwa.
Lalewa in ji bare ba.
Da dai wurin lafiya ko?
Lafiya kalau.
Ke ban ga miki ba. Yanzu na da ɗan naki.
Wanne kenan?
Sarkin ki mana Sa'idu.
Shaƙi.
Ni ce ga da baba.
Allah sarki na gode. An dai kusa tsufa ai shi ma girma ya kusa hawan mai.
Baba kuma kana kaman yaya?
Ha? To ba saura wata 2 a haihu ba?
Kai dai. To.
Saura wata 2. Yi mana.
Yanzu sai ta kusa haihuwa?
A watan Rajab ai aka yi.
To.
Yanzu ba gashi wata 4 ya rage mana mutumin Rajab ba?
Ba shi kula ba.
Wata 2 da yin auren fa kaga aka yi azumi. Kaga aka tsallake Sha'aban Ramadan sai azumi.
Allah ke.
Kwaran kwata huɗu.
Kai. Kwana tashi ba wuya. Kiga kun ta haihu mace sunanki.
A'a, sunana kuma. Suna mai daraja. Hauwa ukulun majad ba. Allah dai ya nuna mana. In namiji ne to kuma fa.
Sunan baban yaron za a sa. Ai haka ake yi. In mace kika fara haihuwa to sai a sa sunan babanki.
Ai. Ikon Allah Malam Bahaushe akwai tsari. To, yanzu dai mu zuba ido mu tama da addu'a. Allah ya raba lafiya, Allah ya gama ikonsa, sannan mu kuma sai mu yi namu tsarin ko? Allah dai ya raba lafiya.
Kin leƙa ta ne?
A'a. Kai na ce maka zan je gidan Deli mai kosai ma. An yi mutuwa ka ce ba zan fita ba. To ina zan je ina taku mala'iku suna kwakwashe min albarka.
Saboda haɗuwa da ƙwandala mai ko.
Umma. Na lillahi wa inna ilaihi. Yawa umma. Ya ake ciki ne jikin yarinyar nan?
Ga dukkan alamu dai ina ga kamar naƙuda ce amma da sauƙi.
To gaskiya bari in ɗauko mota kawai mu kai ta asibiti umma.
Babu zancen asibiti, babu wani zancen asibiti, ka batta ta haihu a gida tunda Allah ya kawo ina ga alamar samun saukarta yanzu ba daɗewa.
Yarinyar nan ki duba halin da tun ɗazu fa ya za a ce in yi haƙuri.
To kuma yanzu idan ka ce a kai ta asibiti, ai ni na san abin da yasa na ce ka a kai ta. Idan kuma muka tafi ta haihu a hanya fa a cikin mota, wannan ai yafi komai tonan asiri ko? Ka ci gaba da addu'a kawai Allah ya sauke ta lafiya.
To amin amin. To cikin nan ya dawo kai na mana.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa. Rufa-rufa, Wallahi sun mai rufa-rufa.
Usaina, lafiya kika fito? Me ya fito da ke kuma?
Wallahi ni kaina ban san a hayyacin da nake ba. Umma ma ban san fitanta ba, kuma na gari yanzu bata dawo ba.
Wai maman yanzu ba ta ciki, ta fita baki sani ba?
A'a, ba ta ciki.
To ina abin da kika haifa?
Wallahi ban sani ba, ban gan shi ba.
To kin ga, kwantar da hankalinki. Na san mama ta fita ne, za ta dawo yanzu. Kin gane, bai kamata ki fito a ranar nan ba, mu koma.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa. Rufa-rufa, wallahi sun mai rufa-rufa.
Rakiya, yanzu ya kike ganin za a yi da magana jinjiniyan nan da kuma Usaina?
Hauwa kenan. To in banda abinki, yanda za a yi da jinjira wannan aike ya shafa. Ku ya shafa, ku kuka san yadda za ku yi da jinjira. Tunda kin san dai mu tsakani da Allah ai ba za mu karɓi yadda ba tamu ba ko? Tunda mun san yan nan ba tamu ba ce. Usaina dai wannan ta zama tamu, ba yadda za a yi. Allah ya riga ya haɗa. Saboda haka bayan nan za a zo a gyara aure su ci gaba da zama da mijinta, shine magana.
Wannan magana da kika yi, baiwa Allah, ya yi daidai, kuma na tabbatar kin nuna gidan nan naki ne. Allah kuma ya saka miki da alheri.
Amin.
Kuma don Allah ina neman in akwai wani ɗan rigingimu don wani abu can rashin fahimta ne, a yafe wannan maganar don Allah.
Ai wannan tone-tonen ba za a yi shi ba malam, babu wannan zancen ai. Ai Usaina tamu ce. Ya dai ita ce kawai, dama na ce ba za mu karɓa ba. Sai ku riƙe abunku a gurinku.
To banda dai tone tone wai girki ya hau gadon sarauta. Aka sani cikin daga ina ya fito oho.
A to kin ga wannan magana ku ce ta cikin gida, ni abin da ya kawo ni mun gama, ko ba gaskiya ba? To saboda haka zan tafi, Allah ya rufe asiri.
Allah saka da alheri.
Yawwa.
Eh, madalla. Eh.
Ya zami da yarinya to yanzu?
Yarinya, ke kin san da batun yarinya an tafi da shi a ciki. Wa za ki tona wannan magana fito?
To kuma ya zami da ita? Ni ba a gani da ciki ba, na kwanta da safe a tashi a ga ya nuna.
Wannan abu mai sauƙi ne. Akwai ai yan uwanki zancen ƙauye, ki je a samu wata sai a ce babu ita ne yanzu, ta zan babu, amma ta mutu ta bar jinjiniya, sai ki ɗauko kina shan ƙaiƙayi ko ya ki sha shi nonon ki sai ya yi abin nan, ki zo ki sha.
To zan je amma wajen dangin ku.
Dangin mu abin mu taɓa irin wannan ba.
To tunda ba ku taɓa ba, abin da nake so da kai guda ɗaya ne. Ina wannan gandu na ƙauye? A je a ɗaga shi a sayar.
Gona na?
Eh, a kawo kuɗin, kaga na je da gidan marayu.
da muka gona na
Sai a kai ta.
Gona na na ɗiri.
Ita.
Gona na na ɗiri.
Ita fa.
To na ce na ki.
To ai ko sai a san na yi.
To ko a sani.
Yawwa, dan ba ni kaɗai ta shafa ba ya.
Gado na duka faɗe na nan kawai sai ɗauke ni in je in sayar.
A dai rufa da buzuwa mata malami ta yi.
Wallahi ba za a sayar.
To shikenan.
Shikenan kika ce?
Komai ya bi ta fanjama sai fanjam.
Yayi.
Yi kowa ya ji. Mai riɗi ma ya ce a shiga ruwa bare mai bado.
A to na tone. Za a yi tone tone.
Ai mana.
Eh.
Ai mana.
Baba Auduwa.
Lafiya lau. Ba gajiya.
Mama, ina za ki haka da ranan nan?
Ƙawarki ce ta haihu.
Wace?
Usaina mana, har ma yatta mace, har an yi suna ma an sa wa yarinya Hauwa.
A'a. To shi na mama, a mata barka kafin na zo.
Ni na yi mamaki ma da ban ganki ba.
Ban sani ba mama, amma ki mata barka kafin na zo.
To ko zan gaya mata insha Allahu. Ina za ki ke?
Wallahi mama, zan dan je nan ne, yanzu zan dawo.
To da Allah a dai daure aikin kawancen naku, ai bai ci a ce ta haihu har biki ji ba har yanzu.
To shi na mama, ki gaida gida, sai kin dawo.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ai ta sallama, ai ta sallama.
Rufa-rufa, wallahi sun mai rufa-rufa.
Ke ku daga ina? Ina zan ta sallama leki leki leki.
Salamu alaikum. Ai
Ke ku ina kika je? Ina kika je? Saboda Allah ba za ki zauna ba.
Baka nan ne zan fita malam. Baiwa Allah ta daga min kara, ta dame ni, ta hana ni sakat.
Sai na je na ɗauke musu ya daga gida. Ni ko yanzu na je na kinkimi ya, na je na kai ta gidan ubanta da kakanninta.
A cikin kika sun karɓe ta?
Ya zan yi da ita to?
An yi rashin imani. Wallahi ita wannan ya sunanta Rakiya take ko Ruqayya ko wani ne ma sunanta?
Duk ma dai ja abin da kace.
To ko kwakwalwarta ya taɓu ne.
Duk jawon da ka ga dama ma ka gaya mata, ina jin ko ta fara cin kwayin ne oho.
Ta rashin imani, rashin mutunci. To yanzu ke ne ka ɗauka ke sun karɓa.
To zan ɗauko ta in goya ne ko kai zan ɗauko ka riƙa goya ta kana yau da ita a gari?
Ke dai banda ba ta ce ba ne. Don ba ke kika haifa ba, yanzu ita Usaina duk wani abin da ake ta yi a nan ta ɓace yake.
Ai shi kenan. Ni dai aikin gama ya gama, na riga na.
Dama abin da ya sa na ce ka zo, saboda ina so in tambaye ka, kwanan nan gaba ɗaya na kasa gane maka, fuskar ka ba walwala, babu wata sa'ida a tare da kai, me yake faruwa ne?
Umma, ba haka ba ne, ni bana cikin wata damuwa.
In ku har kalau kake, ai bai kamata a ce fuskar ka babu fara'a, babu kwanciyar hankali. Kowa ya kalle ka fa ya san akwai damuwa a tare da kai.
Umma, yanzu dai abin da zai faru kawai ki taya ni da addu'a, daman kina min a baya, ki ci gaba da mu.
To shikenan, Allah ya rufa asiri.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Shikenan kiran dama.
Shikenan, dama abin da ya sa na kira ka.
To ni bari mu fita.
To kenan, sai ka dawo.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa.
Kuma magana na biyu, na samu labari, na ji babban magana. Sai kin ga min dalilin da kika kama hanya kafa da kafa. Kika je kika sa hannu kika raba yarinya da uwarta da ubanta. Kika ɗauke ta kika je gidan marayu, kika kai ta gidan marayu.
A'a mai gida. Banda tone-tone wai gyarta ya hau gadon sarauta. A bar maganan nan kawai a rufa ta da buzu. Wai malam mata malam ta cikin shege.
Shi ke sai ki je ki sa hannu ki ɗauki yar mutane ki ci a ƙyale. Dan ba za a ƙyale.
A'a. Ba zai fa ka dora min laifi ba. Don wannan abu ba laifi na ba ne ni kadai. So kake kenan a buɗaɗɗen.
Ben buɗe nan banza buɗen wai. Ayi mana.
Kwaɗayin ka ne ya ja maka ai. Talauci ya maka ɗaurin deman minti. Shine yanzu a ɗauko a laƙa min. Na gaya maka ya ba tasa bace. Ya dai ta Sa'adu ce.
Yanzu ba yar Sa'idu bace.
A lokacin da
Usaina. Wato akwai wani get together da za mu yi, wani dan fati, kin gane? So mun tsara cewa duk wani saurayi zai zo da wanda zai aura gurin. So shine nake ga ya kamata in gaya miki ki dan shirya zuwa gobe, sai in zo mun ɗauke ki da rana sai mu ci.
To, amma dai ka san sai na gaya ma Umma.
Ah, na san dama za ki faɗa mata yi ba matsala, kake da mai we get together insha Allah gobe, kake da mu. Eh, wannan ba matsala bai, saboda na san cewa in naje da ke gurin na san zan cinye kowa, saboda na zo da wadda nake bala'in su a cikin zuciya da ƴar kyakkyawa.
Wannan dai tsokana ne kawai.
Me wani abin tsokana? Gaskiya nake gaya miki ba. Ya yau baki kama dan zoban nan ba ne?
Ba a yi ba ne ai da na.
Okay, amma kin san ai zan.
Rufa-rufa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, Umma.
Sai na an dawo?
Eh, na dawo. Gashi Sa'ad ne ya bani, ya ce in siyo abin da nake so.
Wannan tika-tikan kuɗin? Ai magana abin da ake so bai taso ba. Babban abin da zaki so ki ga gidanku an koshi ko?
Haka ne.
Yanzu zuwa zaki ki auni fulawa kwano ɗaya. Ki kai gidan masu niƙau ɗin nan su murza mana. Ki siyo mana kayan miya da mai, komai ki siya wadata da nama. Sai kin dawo. Allah ba da sa'a. A da lafiya. Ban ji sallama ka ba ai malam. In sallama bata samu ba malam, ko ai gyaran murya ai da sai a yanzu ko? Yanzu haka ga tsintsiya ba na fito ɗauka na tattare shirgi zan yi shara.
Ita ma gyaran muryar tana da inda ya kamata ta zama. To bata samu zama balle bata sallama.
Gaskiya ne.
Ne kawai, banda kawai.
Amma malam, mutum yana haka yana haka yana haka shi shi kadai. Ko akwai matsala dai?
Oi, na wuni?
Na gajiya.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Mun gode Allah. Na ga sako.
Allah sarki.
Ai ne ya kamata in zo in godiya.
Babu komai wallahi tallahi.
Na ga sako, Allah shi albarka. Na gode.
Yanzu ma zan dan je nan makotan ku ne, sai na ce bari da in tsaya in gani ko kana gida.
Kai.
Hai. Allah kai.
Haba, Allah sauke.
Ba matsala, bari mun gani.
Kai kai. Haba.
Ga wannan adan.
Ina. To, Allah shi albarka. Allah shi albarka. Madalla. To, to, to. Yawwa kuma ka ji ko?
Eh.
In ka je ka ga manyanka su zo a yi aure na a huta.
To shikenan, ba matsala ba za Zan zo insha Allah.
Su zo a daura aure. Ya daina ta tare wurinka.
To na gode.
Eh, to na gode. Na gode. To. To Allah amfana, Allah amfana. Na gode, na gode.
Umma.
Husaina. Ya na ga haka? Kina tafiya sananu sananu.
Wallahi Umma, zazzaɓi ne yake neman ya rufe ni.
Yake neman ya rufe ki ko ya rufe ki?
A'a Umma, bai rufe ni ba.
Kin ga yanzu abin da za a yi, tashi ki je ki shirya. Ki je ki samu Sa'id ki ce ya kai ki asibiti. Ko ba haka za a yi ba?
Yauwa Umma, kin yi dabara.
Ai dabara ta zama dole. Tunda ta hanyar da aka bi ta nan ake dawowa ko kuwa? Sani. To ko kuma ki kwanta ya ƙara sauke ki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Husaina.
Na'am.
Ya na ga wancan gayan da ya ganni ya gudu, tsoro na yake ji kenan.
To wannan kuma ai ba abin da ya shafe ka ba ne.
Ai abin da ya shafe ki ya shafe ni Husaina. Ya kike cewa ma bai shafe ni ba, ya shafe ni.
To ka bari za a gaya ma, amma ba yanzu ba.
Kin ga abin fa da ya shafe ki ni fa ya shafe ni ba. Yawwa, wannan ita ce ƙauna.
Wannan kuma tunanin ka ne.
Eh, wannan ita ce ƙauna. Sai an jima. Sai fa an jima kika ce.
Malam, ka fito?
Eh.
Ba ya koma za ka yi ba.
Ha. Ni zan koma bakin shago ne. Ko za mu samu dan wani abubuwan da za a dora a ko?
To shi ke.
Eh.
Allah ya ba da sa'a.
Amma amu.
A da lafiya.
Allah ya sa.
A da lafiya.
To masha Allah.
Allah ya ba da sa'a.
Amu amu.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam wa salam. Kin dawo?
San da aiki.
Yawwa.
Wallahi Umma, ina mai tabbatar miki da cewa ya ce idan aka cire abin nan za a saki samun matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsala kuma Husaina? Yaushe kuka je asibitin?
Yau da safe.
Yanzu shi me ya ce miki?
Bai ce komai ba.
Shikenan. Je ki ɗaki zan same shi. Ɗan kuka bai jawo uwarsa jifa. In ban da haihuwa, ina kai ina wannan harka. Allah, Allah ka dubi maraicina. Amin wa alaikum salam. A'a, sani da zuwa.
Umma, ke kaɗai kina huta?
Wallahi, ina nan ina lissafin dokin rano daga matacce zuwa rayayye.
Wallahi Umma, wani abu na gani yasa ni zo zan gaya miki.
Kamar me?
Umma, ki hana Usaina yawo da Sa'ad. Dan gaskiya yana da mummunan hali. Suna amfani ne da kuɗi domin su lalata yaran mutane.
Kai na ke yanzu ya cutar da ke?
Wallahi bai cutar da ni.
Taɓi la ilaha illallahu. Saboda tsaban munafurci da gulma shine da hasada kin ga yarinya Allah ya rufa mata asiri ta yi saurayi dan masu kuɗi. Ke kina tare da su kuta yoman ko ana ki ta kokoko kukan jakin matsiyaci. Shine kika biyo zaki hasada da kushe ki ce raba ta ko? Ki daina munafurci ba riba billahi lazi.
Ba haka ba ne Umma.
Kamar yaya ba yaya ne to? Yaron nan dai da kika zo kika kawo kushen sa ke dai bai taɓa miki wani magana banza ba. Ballantana to ma shin me ya riba ki a cikin kawo wannan kushen? Ko kina so ta bar shi ta bar miki shine?
To shikenan.
Bari in tashi.
To ba komai. Ke zan ba haƙuri ai. Ki daina yawon gulma gida gida, ki dora wani kofi a kanki. Ki rage wa kanki matsala. Kar ki ƙara zuwa min gida ki kawo min ƙarar ƴata. Ke ki ji mace. La. Kirikiri hasada a buɗe? Ba tsayawa?
To Hauwa, ina sauraron ki, ya za a yi?
To yanzu Rakiya.
Na'am.
Ya za a yi da magana wannan yarinya da kuma magana Usaina?
To in banda abinki Hauwa, abun kunya kuma a cikin gidan nan ai sai dai ki ce Allah ya kare na gaba. Amma ai abun kunya an riga an gama haɗuwa da shi tun daga abin da ya faru ko? Kuma ke da kanki kin san cewa ni na san ciwon kaina. Kin sani babu yadda za a yi wannan ya ba ɗana ne ya cikin ta ba. Mu ɗauki ya mu riƙe. Ba zai yiwu mu riƙe ya a cikin gidanmu ba, saboda ni ba zan ma batta ta rayu a cikin gidana ba, inda ban san me zai faru da ni ba.
Abu dai bai yi daɗi ba an yi da mutum ya ji. Amma ni Rakiya da za ki taimaka. Ta sai a rufe maganar nan a bata a yadda take. Kowa ya rufe asirin wani, Allah zai rufe nasa.
Hauwa, in banda abinki wannan magana ai ba ta Usaina ba ce. Magana ce ake akan jaririya, ni jaririya ce nake miki magana akan ta. Ku san yadda za ku yi ku ɗauki jaririya. Walau ki kai ta ƙauye a riƙe, wala Allah ke ki riƙe kayanki da kanki. Idan kuma kin ga bai miki ba, tsautsayi ya ja ki kika ce za ki je ki yarto, wallahi idan aka kama ki kar ki sake ki kuka da wani, ki kuka da kanki.
Babu abin da zai biyo baya sai alheri. Ai ba zai wuka yadda da ba. Baka san waye zai ji kanka a duniya ba, ko tsintarsa kai, ai ba kayar ba. Zan iya bakin ƙoƙari na ga yadda za a yi. Hakan ma kuma na gode. Don wani ne yadda yarinyar nan ta je ɗan lokaci kankani ta haihu, sai a sako yar a bar maka ɗan. Amma yanzu tun da kin ce za ku riƙe ta, ya jinjin ne za mu karɓa. Na gode haka ma, Allah ya saka da alheri.
Eh, karya kika ce in ta ciki ba a san uban ɗa ba, amma ba mutum ba. Ai ke kin san ko waye uban yarinya. Tunda ni dai na san cewa ba ɗana ba ne, kin san ko wallahi ba za mu riƙe wannan ya ba. Saboda haka na ba ku sati ɗaya. Ina jira.
Ina lillahi.
Idan sati ya cika ba ku je kun ɗauki ya ba, to kar fa ai kuka da abin da zai faru. Dan ni Usaina babu maganar ta a tare da mu. In kun ɗauki ya, aure za a gyara su ci gaba da zaman su, ba matsala ba ne mu a tare da mu.
Babu insha Allah. Hakan ma na gode. In ban da ma da akwai mutuncin waye ya za ta haihu a ɗakin sa kwanaki a kuma ci gaba da zama da shi.
Adalla.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
To, ashe dai kin gane.
Na gane.
To shikenan, Allah ba mu alheri.
Amin, na gode, ki gaida gida.
Allah ya rufa asiri.
Na gode. Malam ne ya ja min. Kwaɗayi kaman wani abun nan. Kawai dan an canja maka riga. An biya maka kuɗin haya shikenan ka samu a uku kuma ka yi bun baka san zancen ba. Na sarki jinjinniya. Na sarki jinjinniya. Ka ji abin da ya faru.
Kin cuce ni, Allah ya isa.
To dama ai Allah ya sashe ne. Akwai wani ne wanda ya isa bayan shi? Ai isasshe ne.
Duk wanda ya ci mun mutunci ba wanda ya ci mun mutunci irin ki.
Ka dai to ba da rufa maka asiri ba ne?
Ke kuma kina a ce da mai ke zo kina yin ya so ne lalataccen abin nan da ake da mai sai dare ya tsara abubuwa mana gida a ce an zo sayan awara.
Duk da rufa maka asiri ne, mun ci ba mu ci ba, ba wanda ya sani. Amma tun da duk ban gwaninta ba, na gode. In Aisa ce take bata rawar ta fita fanna ta shigo ta a gari.
Fannan ne don Allah kina ganin zancen banza.
Mun dai ba za a zarge ni.
Sai da awara da dare tsakar dare.
Eh, ai ka san ƙwaya nake sayarwa.
Allah ya isa.
Alaikum salam, mai gida.
Uwar gida, uwar gida.
Sannu da zuwa.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi, ya aiki.
Ya jiki jikin kuma?
Wallahi alhamdulillah da sauƙi.
To result ɗin likita da ya fito, amma a yadda na fahimci result ɗin babu wani problem, babu wani abin ɗaga hankali, ki kwantar da hankalinki.
A'a, kai dai ka faɗa min ne kawai. Amma na san akwai wani damuwa.
Ni mijinki in ce babu damuwa, inda wata damuwa ai zan gaya miki akwai.
A'a, na san ka faɗa ne kawai saboda hankali na.
Ba ki yarda ba kenan.
A'a, na yarda.
Allah ya raba lafiya.
Ai na gode.
Wallahi kasuwar dai ta ɗan yi nauyi dai kwanan nan.
Allah ya taimaka.
Wallahi. Amma gwamnan ne yana ƙoƙari gadan nan da yi kin ga ba. Wuf na wuce ina ɗan cin gyaɗa ta. Wallahi.